Assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Yau dai muna tare da wani baƙo wanda ba ku taɓa ganin fuskarsa ba, to amma kuma menene dai, waƙa a bakin mai ita an ce tafi daɗi. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sunana Ibrahim Ahmed, amma an fi sani na da Ibrahim Wizi. Ɗan Kaba. Ina sana'ar tuƙa keke napep ne. So daga shi ne sai na faɗo sana'ar waƙa. Ko don tun kafin napep ɗin ma dai ina gwada sana'ar waƙan da shi dai, da wayannan sana'o'in ne nake amfani da su, ina kuma rabawa biyu. In nayi wannan sana'ar sai kuma ina yi waƙa. So tun ina sai da mai dai har ya dawo ina tuƙa napep, duka wannan sana'o'in su ne nake passing passing da su. In yi wannan, in yi wannan, in yi wannan, in yi wannan. Gaskiya kowacce ina da ilhama a kanta sosai. Babu wacce za ta zo min gaskiya a ce wai ta gagare ni ko kuma ban yi ta ba. Gaskiya kowacce ina yi cikin ikon Allah. Ina yin ta soyayya, ina yin ta siyasa, ina yin ta sarakuna da dai sauransu. Gaskiya akwai su sosai. Ɓangaren soyayyan akwai, ɓangaren siyasan akwai. So akwai kuma ɓangaren manyan mutanen ma. Akwai waƙar wani na nan wanda yanzu haka waƙan ban daɗe da yin ta ba, na wani mai gidana. Ana ce masa Comrade Garba Ibrahim Jarman Kaita. Yanzu wannan ita ce take kan layi. Gaskiya soyayya ce tsakanina da shi, ita ce alaƙata da shi. Gaskiya yanayinsa na gani kawai na ji ya kwanta min a rai. Ƙwarai da gaske mun taɓa haɗuwa da shi ido da ido. Dalilin waƙan wani basarake da nai na ƙaramar hukumar mu ta Kaita can jihar Katsina. To ta wannan sanadiyyar ne muka haɗu da Jarman Kaita. Shi ne kuma halayyarsa suka burge ni, ya sa har na masa waƙa. A lafiya dai Jarman Kaita mai girma, mai abin faɗi ya zo, Allah ya ja yawan kwana Jarma. Comrade Garba Ibrahim, Rabbi shi yake komai. Ka zam kamar dutse, jifa ba ta yi maka komai. Mai halin jarunta shi ne ake kira jarmai. Kamar ka kenan Jarman mu, sannu mai kwana sallah. To gaskiya bai san na masa waƙan nan ba. Cikin ikon Allah gaskiya bai san na masa ba a halin da ake ciki yanzu. Hanyar farko kai tsaye shine akwai namban waya. Insha Allahu ta nan za a iya samu na ko da wane lokaci ma. Insha Allah. Namban kuma shine 070 32 22 97 99, 07032229799. Insha Allah shine namban wayana. Za a iya samu na ko da wani lokaci.
Gaskiya kowace sana'a akwai ƙalubale sosai da sosai, ƙwarai da gaske. Dan sanadiyar barin sana'ar mai shi ma ƙalubale ɗin ne, sai kuma na faɗo a ta napep. To kuma ita ana cikin sana'ar yanzu haka, don haka har sai idan ma an gama sannan za a iya ganin ƙarshen ƙalubalen. Don haka a cikin fuskanta shi ake. Alhamdulillah, amma ko da yaushe muna daɗa godiya wa Allah cikin addu'ar iyaye da kuma kariya na lillahi muna ta samun rufin asiri insha Allah. Na'am, sosai. Ina da iyali, ina da mata ɗaya, ina da yarinya ɗaya. Ba zan iya misalta kalan farin cikin da zan shiga ba, ƙwarai da gaske. To fata na dai Allah ci gaba da dafa mana, kuma Allah ƙaddara saduwa na da shi insha Allah. Gaskiya shawaran da zan iya baiwa 'yan uwana matasa wa mawaƙa masu tasowa, sai an jajirce kuma sai an yi haƙuri. Ba wai daga faɗawa sana'ar wai kuɗi ake yi ba, a'a, gaskiya sai fa an hau tudu an shiga gangare sannan ake kaiwa ga gaci. Sai an yi haƙuri sosai. Sannan kuma sana'ar waƙa gaskiya ba ta yiwuwa kawai ka tashi ka ce kai mawaƙi ne kawai ita kaɗai ka sa gaba. Dole sai da wata sana'ar da za ka riƙa haɗawa ka zo kuma ka yi waƙa. To ta haka haka insha Allahu duk wani abu da zai bijiro ba zai gagare ka ba, za ka magance shi. To mu dai ta haka muke yi, kuma alhamdulillah ta nan ne muke samun nasarori ta kowane ɓangare. To ni ta inda muka samu nasara ta nan ne za mu ba wa mutane na 'yan uwa mu matasa shawara su tunkari ire-iren waɗannan domin cimma nasarorinsu ko kuma cimma buƙatunsu insha Allah. Gaskiya su canza tsarin rayuwa, su canza rayuwa kawai gaba ɗaya. Don wannan bai daga cikin tsarin rayuwa. Kana so ka zama wani abu a rayuwa, amma ka ce wai kuma kana zaune a layi ko da yaushe, rana ta fito har ta faɗi kana layin ku. Gaskiya baka nema ma kanka mafita ba. So mafita shine komin ƙanƙantan sana'a kada a raina, a yi ƙoƙari a dage, a riƙe ta da hannu biyu, insha Allahu za a kai ga nasarar da ba a taɓa tsammani ba insha Allah. Shine babbar shawara da zan ba wa 'yan uwana matasa masu zama ba tare da sana'a ba, kuma suna kiran kansu matasa, har suna ganin cewa wai suna da wani mafarki da zai zama gaskiya. Ta ina? So sai an tashi an yi hoɓɓasa, sai an yi ƙoƙari, kuma kada a raina komin ƙanƙantar abu, insha Allahu zai taru, zai yi yawa, zai girma insha Allah.
To Malam Ibrahim, mun gode sosai.
Marke kana da ƙwazo shine yasa na mata ke barka.
Lafiya dai Jarman Kaita mai girma. Mai abun faɗi ya zo, Allah ya ja yawan kwana Jarma.
A haka haka nake so yanzu zan tsaya nima.
Jarma.
Na dakata na saurara da baitukan girma.
Jarma.
Ka ja mu je dai Jarma, kana da alfarma.
Jarma.
A gaida babba dan babba na yaba ma barka.